خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim, littafi na babban malami a Sheikh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, littafi da ya ƙarƙashin ko sharhi da ƙari ga littafin Arba'un Nawawiyya, littafi na babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya ibn Sharf An-Nawawi rahimahullah. Yau muna yini na 20 ga watan Jimadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 1 miladiya shekara 2024. Yarhamukallah. Wannan kuma shine majalisi na 65 cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu na wannan littafi mai albarka. Majalisi na 65 wanda zai zo maimaici cikin hadisi na 49, hadisin Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu wajen karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da muka sani. Malam Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai, ƙalƙashin alhadisu tasi wal arba'un yake ta mana bayani. Za mu ƙara maimaita hadisin sai mu je gabar da muke insha Allah. Alhadisu tasi wal arba'un, hadisi na 49. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أنكم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. رواه الإمام أحمد والترمذي والنسائي وابن ماجه وابن حبان والحاكم، وقال الترمذي حسن صحيح. حديثنا 49، حديث عمر بن الخطاب، الله ya kara masa yarda. Yace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inda a ce kuna dogaro da Allah yadda ya dace, da Allah ya azurta ku kwatankwacin yadda yake azurta tsuntsu. Kaga tsuntsu zai fita da sahe ba komi a cikin, ya dawo kuma lokacin dawowa gida cikin shi a cike bulbul. Wannan hadisin Imam Ahmad da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Hibban da Al-Hakim duk sun fitar da shi. Imam Tirmizi ya ce hadisi ne hasanun sahih. A ƙarƙashin wannan magana ko hadisin, magana ta ja mu zuwa ga bayani akan cewa ayyukanmu da muke aikatawa kala uku ne. Ayyukanmu kalansu kala uku ne. Akwai ayyuka waɗanda ake kiransu at-ta'at, da'a, biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, suna zuwa ne ƙarƙashin ababe da amara Allahu ibadahu biha wa ja'alaha sababan lin-najati minan nari wa dukhulil janna. Allah ya yi umarni da su kuma ya sanya su sababi ne na tsira daga wuta, sababi na shiga aljanna. Muka ce ayyuka na biyu shine ma ajara Allahu al'adata bihi fi dunya wa amara ibadahu bi ta'atihi. Sune ababen da Allah ya san su al'ada ce, sunna ce tashi a duniya, sai da su za a rayu. Kuma ma ya ce ma bayi su yi, kamar cin abinci, kamar shan abin sha, kamar sa tufafi, kamar shiga inuwa in kana jin zafi, kamar ɗaukan matakaiya na kare kanka daga sanyi idan kana jin sanyi. Wannan Allah ya sanya su dole sai da su za a rayu, sai an ci abinci za a rayu, sai an sha. Kuma Allah ya yi umarni ya ce mu ci mu sha, amma kaga ba ibada ba ce ba a karan kanta. Ba ibada ba ne a karan kanta. Dan mutum ya ci zogale ko ya ci ɗan wake ko ya ci shinkafa ko ya ci laushi, a dalilin cin laushin nan ko kaza, matuƙar wannan cin abincin ba za a ce ba yayi sabo Ko ya samu lada. Sai dai idan ya ci abin da Allah ya haramta a ce to ya samu zunubi. Idan kuma ya ci abin da Allah ya halarta saboda Allah ya halarta mai kuma ya yi da niyyar ya samu ƙarfafan kanshi da bautar Allah, sai ce ya yi aiki mai kyau, zai samu lada. Wannan shine nau'i na biyu na ayyuka wanda mun gayi a wancan lokacin cewa duk wanda ya yi sakaki da wannan nau'in har ya cutar da kansa, har ya kai ya zama ya raunana ta ga hanyar da baya iya ma tashi tsaye balle ya gabatar da sallah, to Allah zai kama shi akan hakan nan. Kaga ba ibada bace ba, wani abu ne wanda Allah ya kurta ya maida shi da shi ne haka za a rayu. To sai wani ya zo saman ganganci ya yi wasa da wannan abin har ya cutu, ya kai kan shi wani matsayin da baya iya amfanin komi. To a wannan hali sai a ce wannan bawan Allah ya aikata laifi. Alƙismu thalith, kashi na uku na ayyukanmu shine ma ajara Allahu al'adata bihi fi dunya fil a'ammi al-aghlab. Shine abin da Allah ya sanya shi a yanayin yawancin yanayin halin mu muna buƙatar sa. Kamar in baka da lafiya ka sha magani, kamar kana buƙatar kuɗi ka je ka yi aiki, kana so ka yi kuɗi ka je ka yi kasuwanci, ka je ka yi ƙwadago, ka je ka yi sana'a, ka je ka yi kaza. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi, wanda kuma a ƙarƙashin wannan shi ma mai bayani. Bugo da ƙari ma hadisin mu ya zo ne a ƙarƙashin wannan ma'ana domin fayyace mana mu fahimci me ake ce ma tawakkali, me ake ce ma kuma bin hanyar samu, nema. Neman abin da zaka ci, neman abin da zaka sha. Tahiya neman yana nuna cewa bawa bai yarda da Allah ba, ko kai neman ma yana daga cikin wani abin da Allah subhanahu wata'ala yake nuna bawa ya yarda da Allah. Kafin mu ci gaba, mun gaya cewa as-sa'yu fil asbabi bil jawarihi ta'a lillah. Mutum ya tashi daga banshi ya aiki tukuru domin ya samu abin da zai ci, domin abin da zai ruhawa kanshi asiri, wannan biyayya ne ga Allah. Sannan kuma at-tawakkulu bil qalbi alaihi imanun bihi. Mutum yana neman kuma ya zama a zuciyarsa yardan shi ga Allah, ya dogara da Allah, shi mai ba da shi ne yake badawa, shi ne yake hana, wannan imani ne da Allah. Allah ne ya ce ka nema, kuma Allah ne ya ce ka dogara da shi. Shi yasa da muka zo wannan gaba, kamar yadda malam ya mana ishara a can ƙasa ƙarƙashin wannan gaba ta uku, sai ya ce idan bawa ya tashi neman abin da zai ruhawa kanshi asiri, ya yi ta ƙoƙari, to ya zama a zuciyarsa cewa ya raida cewa ƙoƙarin shi ba shi yake ba shi ba. Za ka tashi nema amma ka tabbata ba wannan ƙoƙarin zai baka ba, ƙoƙarin za ka yi shi ne saboda Allah ya ce ai. Kana yin shi sai kuma ka yi imani da cewa la ya'tihim illa ma qaddara lahu. Mutane ba abin da zai zo musu sai abin da Allah ya kaddara musu. Kina a wannan zai sa ka rinka taka tsantsan wajen taba haramun. Ba za ka taba haramun ba sai idan ka samu halal za ka taba, saboda kai ka yarda Allah ne yake badawa. Kina ka yarda da Allah, ka dogara da Allah. To wannan hadisi yana cewa falau haqqaqu tawakkul ala Allah, da a ce bayi za su tabbatar da dogaro ga Allah bi qulubihim da zukatansu, la saqa ilaihim arzaqahum ma adna sababi. Da Allah ya jawo musu arzikinsu ba tare da shan wata wahala mai yawa ba. Shine manzo Allah ya nuna mana kama yasuqu at-tayr aw kama yusaqu lit-tayri ko kama yasuqu at-tayr tayra ila arzaqihim, kamar yadda Allah yake kora tsuntsu zuwa ga arzikin shi. Bi mujarradil ghudu, da tsuntsu ya tashi kawai ya kada, sai ka gaba inda zai tsaya sai inda Allah ya kadara a nan rana zai ci abincinsa. A lokacin har na buga muku misali na ce ina cikin masallaci wata aya ta ƙara tabbatuwa ranar Litinin kin. Ina zamne kawai tsuntsu ya shigo ta ƙaramar ƙofar nan, ya zauna saman wannan waya, yana zamna kuma ya sauko ƙasa kawai ya rinka tsintan abin da zai tsinta kuma ya tashi ya fita ya tafiyarsa. Kaga Allah ya koro shi, ya kawo shi, ya tsinci abin da zai tsinta kuma ya tafi. Kaga ba tare da ya sha wata wahala ba.
To wannan kuma yake nunawa wa rubbama, malai ya ce, ya yiwu hurrimal insan, a haramtawa ɗan adam rizqahu, arzikinsa, aw ba'dahu, ko wani sashen arzikin a hana shi, bi dhanbin yusibuhu, saboda wani zunubi da ya aikata. Bawa yana aikata zunubi sai Allah ya haramta mai wani arzikin. Da Allah ya kaddara za a yi hamshakin mai kuɗi, da Allah ya kaddara zai tara miliyar kaza, to dan wani zunubi sai a maido shi miliyan 3, ko kuma ma a haramta mai shi saboda zunubinsa. Hadisi ne na Jabir ɗan Abdullah, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lan tamuta nafsun, ba wata rai da za ta mutu, hatta tastakmila rizqaha, face sai ta canya arzikinta. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ji tsoron Allah, ku sani cewa wajen nema ku kyautata neman ku. Khudu ma hal, in kun je nema ku ɗauki abin da yake na halal, ku bar abin da yake na haram. Hadisin Sauban a sama shi kuma cewa ai manzon Allah ya ce innal abda la yuhramu rizqa bidhanbi yusibu. Allah subhanahu wata'ala yana haramtawa bawa arziki saboda wani zunubi da ya aikata. Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce bainal abdi wa baina rizqihi hijabun, tsakanin bawa da arzikinsa akwai wata katanga, akwai wani shamaki. Fa in qana'a wa radiyat nafsa, idan yayi qana'i ya raida zuciyarsa ta lamuncewa da abin da Allah ya bashi, atahu Allahu rizqahu, Allah zai bashi arzikinsa. Wa in iqtahama wa hataka hijaba, idan yayi wawure, yayi tsallan fataka, yayi zari, ya cire wannan hijabin, lam yazid fawqa rizqahu, ba zai ƙara komai ba kan arzikinsa. Kenan wannan yana nuna mana bawa ka yarda da abin da Allah ya baka, ka dogara da Allah. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa tawakkal tusaq ilayka al-arzaqa bila ta'ibin. Ka dogara da Allah sai Allah ya kwararo maka arzikinka ba tare da wahala ba. Sai ka gani ‘yar sana'a ‘yar ƙarama ka kama, Allah ya sa mata albarka. Shi arziki yana da Allah ya yanke maka abin da zaka ci. To amma neman hanyar neman sai Allah ya ƙyale ba wani bawan yayi ta wahala. Yayi Kwatano, yayi Libi, yayi ina, yayi Najeriya, yayi Niger, yayi Ghana, yayi kaza. Ya dawo a wahalce. Saboda Allah yana jarraba shi. Amma da zai raida da abin da Allah yake bashi, ya dogara da Allah, ya rinka nema gwargwadon iyawa, kuma a zuciyarsa ya ce cewa ba wayan shi yake bashi ba, wallahi sai ka gani goro yake saidawa, Allah ya maida shi mai kuɗi. Sai ka ga ya kama wani abin da bai kai ya kawo ba, amma Allah ya maida shi mai kuɗi. Shi ne ma muka kawo kissar da aka ba da ta Annabi Isa alaihi salam ko? Yace i'malu lillahi wa la ta'malu li butunikum. Duk abin da za ku yi, ku yi don Allah. Kada ku rinka aiki don cikin ku, zama bayin cikuna. Wa iyyakum, ya ce kuma ka shedunku, wa fudulad duniya, da daudar duniya. Ka shedunku da daudar duniya. Fa inna fudulad dunya wallahi rijis. Shi daudar duniya, kalkalin duniya nan da muke ganin datti ne. Wallahi shirme ne, duniya shirme ce, datti ne. Yace hadha tayrus sama, dibaka da tsuntsun da yake sama. Yaghdu wa yaruhu laysa ma'ahu min arzaqihi shay. Yaje ya dawo bai da rumbu, baya da banki. Baya noma, wala yahsud, baya girbewa, wa yarzuquhu Allah, amma Allah yana arzuta sa. Yace fa in qultum inna butunana a'zamu min butuni at-tayr, idan wani mai garaje ya ce to ni da tsuntsu za a hada tsuntsu da in ya ci hatsi uku ma ya ishe shi, wani haka zai ce ko? Kamar yadda na taɓa ba ku kissar wani ɗalibi. Wani ɗalibi ne wai aka ce ana ba shi labarin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin su mutum zai ci dabino bakwai ko dabino uku, shi ke ya sha ruwa. Ya ce kai, dabino ne ba ɗaya ba.
Dabinon sahabbai wai ya kai haka haka guda ɗaya. Kai ka taɓa ga dabino haka in ba ɗaya isgili ba? Wai haka haka. In haka haka ne kenan ka ci guda bakwai, ka gani ai ka ci dabino da yawa. Wai cikin hannu, kamun hannu dabino. Wasu haka suke, komai ya su ce a ai ba ɗaya ba ne ba. To idan mutum aka bashi magana tsuntsu sai ya ce ai tsuntsun nan ai cikin mu da nan tsuntsu ba ɗaya ba ne. To kai da saniya waye ciki? Kalli saniya, to kaga jakki, kaga saniya, kaga raƙumi. Ga sunan su, ina gonar raƙumi, ina ne gonar raƙumi? Ko tunkiya, ko saniya, ko jaki, ina ne gonarsu? Amma kuma Allah ya hana su arziki? Allah bai hana su ba. Za su ci su sha. Ibnu Abi Dunya ya fitar da wannan kissa. Haka ya fitar da isnadin shi zuwa ga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda. Yake ba da labarin wani bawan Allah ya kasance yana bauta fi gharin, a wani kogo. Ya je killace kanshi a cikin kogo. Ku dakkaka wannan kissoshi da za mu ba da a ƙarshe, kuma za mu zo mu yi khulasatul qawl. Yana zaune, aka ce bawan Allah nan a kogo yake rayuwa, hankaka Allah yake korowa yana kama abinci. Kullum hankaka zai zo aje mai abinci har ya mutu. Haka wannan bawan Allah yake bautar shi a cikin kogo. Haka Sa'id ibn Abdul Aziz yake cewa ya ambato wata kissa wanda ya ce ya same ta daga mashayikh Dimashqa. Malaman Dimashqa suka ba da labarin wannan kissa. An yi wani mutum da ake cewa Ilyas, jama'arsa suka firgice shi, ya gudu ya shiga wani dutse 20 laila, kwana dare 20, auqala 40, a wata ruwaya 40, kwana 40 yayi. Shi ma haka Allah yake tura hankaka yana kai mai abinci a cikin wannan dutse. Kaga ya gudu dalilin mutane sun su zalunce shi, da ya je ya ɓoye, Allah bai bari ba yunwa ta kashe shi. Ashe kaga sababi yawo da muke na neman abinci ba shi ba ne yake ba mu abinci. In za mu yarda da Allah, wallahi za mu sha mamaki. Daga cikin annabawan Allah akwai annabin da kuna da kissan shi, kowa ya sani. Da Allah ya tashi azurta shi, in fara ya kama ya ta koma zinariya. In fara ya kama sai ta kama tutun awaki da ya ɗauka sai ya je sai da zinariya, ya zama zinariya. Komi ya taba kawai sai ya zama dukiya. To kaga ashe wannan kissoshin sun ya dace su mai da hankalinmu a cikin kwakwalenmu, a cikin jikinmu, mu fahimci cewa hanyoyi da muke bi ba su ba ne mafi mahimmanci. Mu bi hanyar da'a ce ga Allah, amma kuma mu yi dogaro ga Allah subhanahu wataala. Sufyanu Sauri alƙashin ayar na ta cikin suratul Zariyat, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, ya ce Wasil ibn al-Ahdab ya karanta wannan aya. Ta zo ka san magabata sai su zo karanta aya, mutum yana ta sauka, yana ta sauka, wata rana sai ya zo karatu alƙur'ani kawai wata aya ɗaya ta tsaida shi. Akwai wanda zai zo sai yana sallar dare, aya ɗaya za ta tsaida shi, yana ta maimaita ta har asuba ta yi bai sani ba. Suna tadabburi. Eh, shine ma Allah ayyaye ba inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yatafakkaruna, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Allah kuma ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Afala yatadabbaruna alqur'an, Allah ce dan menene, dan mi ba za su yi tadabburi ba a cikin ayoyin alqur'ani? Sai mu ce zo ya rinka karanta aya guda ɗaya ta riƙe shi. Na taɓa ku wata kissa da na ji wani malami na ambatowa na wani marar lafiya, wani marar lafiya da ba asibitin da bai shiga ba, shiru. Ba asibitin da bai shiga ba, shiru, bai samu sauƙi ba. Sai ya zo ya zamna, ya ji an ce a cikin Alƙur'ani akwai aya da take cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un. Da ya ce Alƙur'ani akwai magani a ciki, sai ya ce to bari dalilin wannan rashin lafiyan zai karanta Alƙur'ani ya samu magani. Ya ɗauko karatun Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha, ba inda ya tsaida shi, yana tahiya, yana tahiya, yana tahiya, sai da ya cikin suratul Taha.
Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasafa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan. Ya karanta wannan aya, sai ya ji abin ya mai daɗi, sai ya ƙara maimaitawa, ya ƙara maimaitawa. Da ya fara maimaitawa, sai kuma hankalin shi kawai yana maimaitawa alaƙa da take ayar da alƙuda bisan shi ƙur'ani, sai fara jan shi, sai fara mamaki. Larabawa sun san duwatsuna, sun san girman dutse. Allah ya ce zai nike wannan dutse ya zama babu shi. Allah ya ce, Allah, dutse duk na duniya su a nake su zama babu, su zama toka, abin shekewa, babu su, ba alamar su. Kai Allah subhana, girman ka ya kai girma. Sai ya maimaita ayar. Ce Allah za a nike dutse? Dama rashin lahiya an ce wani cutar daji ne, kurji ne a bayan shi. To Allah, za ka nike dutse? Na yi addu'a, na yi addu'a, Allah, ga kurji a bayana, a nike min shi. Sai ya maimaita ayar, sai ce Allah, kai da za ka nike dutse, Allah, ga bawanka ne yana fama da kurji a baya, Allah a tahiyar da shi, a nike mai. Ya ce kafin ya ƙi da karatun Alƙur'ani ya wuce wannan aya, da ya ƙi da sai ya tashi baya jin komi, kawai jikin shi ya warke. Saboda me? Allah ya tafi da shi ne. Ya je wajen likita, likita ya auna, sama babu, ciki babu. Ya ce ina kurji? Ya ce faƙar na safa ha rabbi na safa. Eh, ya ce Ubangiji na ya shafe shi, babu, ya zama aiki, ya zama tarihi. Kaga magabata haka suke da Ƙur'ani. Amma wani zaka ga wani garni ya sauyi ya kai sau miliyan, ba abin da ya fahimta ba, wata ayar da yake tsaya bai san ma me yake gaya wa fi sama'i rizquhum, ya kaji ana wani kirr, ana wasan Alqur'ani, wani kumbura baki, ana wani shirme. Shi Alqur'ani ba haka ba ne ba. So ake karatun Alqur'ani ya zama na ka maka nutsuwa. Da kaga irin garda nan namu a cikin za gani maqati nasu yana yawo, ana wasa da Alqur'ani. Kai ka hi baka tamani ma Alqur'ani can tugo in ka cafki wata kalma. An iya Alqur'ani amma kuma ba a tadabburi da shi, an iya karantawa. To wannan bawan Allah Wasil ibn al-Ahdab da ya zo karanta wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adu, ha, wannan aya ta tsaida shi, ya ce fa qala, ya ce ala to inna rizqi fis sama wa ana atlubuhu fil ard. Yace ni arziki na ashe a sama yake, ina nema a ƙasa. Yace Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum, arzikin ku yana sama, wa ma tu'adun, da abin da muke muka a wannan alƙawari na rahama da azab duk yana sama. To arziki na yana sama, nake ina wahala a ƙasa. To ni ba neman arziki a ƙasa, arziki na a sama yake, na bar ya ce ya fita daga alaƙar ƙasa. Dan haka kawai ya ce shi ibada ma zai shi tashi da arzikin shi yana sama, ƙasan nan kawai dai ya zo ya ibada shi. Ya je killace kan shi, bai tashi ya nemi komi ba, kwana 3 shiru. Allah ya jarrabe shi, amma bai tashi ba. Ya raida da ya karanta wa fis sama'i rizqum, ya raida, ba mutunan da ya karanta ba ne, amma bai raida ba. A ce falamma kana al-yawm ar-rabi', a rana na huɗu kawai sai ga Allah ya kawo mai hannu na dabino da 'ya'ya a ƙofar kogon shi. Ma'ana hannu shine abin da na dabino wanda yake ɗauke da 'ya'ya. Eh, girgijen dabino kawai Allah ya rinka zuwa mai ɗanye. Yana da wani ɗan uwa wanda aka ce yana da nagarta ma, ana ma cewa ya hi shi, ya hi wasu nagarta, shi ma ya shige. Haka suka yi rayuwarsu kawai. Aka ce haka har suka mutu kawai haka suke suna bautar Allah subhanahu wataala. To, kun ga mun ba da kissar cewa akwai waɗanda suka bar neman arziki gaba ɗaya suka zana kuma Allah ya azurta su. Kuma mun ce neman arzikin Allah ya umarni. Wa min hadal bab Ibn Rajab ya ce to a wannan gaba to ake cewa man qawa tawakkuluhu ala Allah, duk wanda dogaran shi da Allah ya zama ya sa cajin yana da yawa, yana da yawa, wathaqahu bihi, kuma ya amince ya raida da Allah 100%.
Fa dakhala al-mafawiz, ya je shiga inda zai shiga wajen bauta, bi ghairi zadin, ba tare da wani guzuri ba, ya ce ya da Allah zai azurta sa, amma har a zuciyarsa ba irin wanda idan aka yi kwana 2 zai huto ya ce kai ba kanta. Ya rai da kin ya rai da Allah zai azurta su, ai fa innahu yajuzu lahu, ya halatta liman hadhihi sifatuhu, duk wanda wannan shine sifar shi ya halatta ya bar neman ya zamna kuma Allah zai azurta shi. Amma duk wanda ya san matsayin shi bai kai hakan ba, to kai yayi. Wanda kuma yayi hakan in dan ya raida da Allah ba zai bar shi haka ba, yana da magabaci shine Ibrahim alaihi salam al-Khalil. Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim a cikin surori, har sura da suratu Ibrahim. A cikin kissa Annabi Ibrahim da ake ambatowa, Annabi Ibrahim ya ɗauki matarsa Hajara da ɗan shi Ismail ya kai su biwari na ghairi zai zar'in, ko wajen da babu ciyawa, babu kowa, ba jama'a, ya aje su sai ɗan dabino sai ɗan ruwa kawai ya bar musu. Ya juya ya tafi. Hajara ta bi shi ta ce wajen wa ka bar mu ya Ibrahim? Bai juyo ba. A wata ruwaya aka ce ta tambaye ta ce Ibrahim da wa za ka bar mu haka? A wata ruwaya ce ila Allah, na bar ku a wajen Allah. Ita kuma ta ce raditu billah, to na yarda da Allah. Tunda ka bar ni a wajen Allah, to na yarda da Allah. A wata ruwaya cewa ta yi Ibrahim wai za ka tai ka bar mu wajen wa? Aka ce yayi shiru dan tausayi. Tana mai a auku ta ce Allahu amaraka bi hada, Allah ne ya umarce kai haka ya ce, ya girgiza mata kai. Cikin Allah ne ai ba matsala, tafi kawai. Ya tafiye shi. Allah ya bari sun tozarta? Su tozarta ba. Yarda da Allah, Allah wajen da babu ciyawa babu ruwa, yau ka tafi garin Makka ka gani. Inda su Hajara da Annabi Ismail suka rayu, sai ka ga in abin da kayan ɗanyen da ba a samu a wani waje, in ka je Makka ka je ka samu. A lokacin da ba a samu shi a wajaje, sauran wajajen sai ka samu a nan waje. Allah ya sanya mai albarka. Dalilin rayuwar wa'annan masu tawakkali da suka yi. To kaga haka Allah subhanahu wata'ala yake. Annabi Ibrahim yayi wannan ne, Allah ne mai wahayi ko? Allah yake. To haka waɗanda ma ba annabawa ba, Allah yana cusa musu, yana musu ilhama su yi, kuma su yin kuma a sha. Za su yin kuma a sha. Dan mutane da yawa daga cikin magabata inda za a ambaci kisoshi za ka gani hakan ya faru da sun sha. In mun je ƙarshe kamar kissa Annabi Ibrahim za mu iya kawo wasu daga cikin tabi'ai da malamai ma na zamani na zamanin namu. Allah zai iya sanyawa wani mutum kin a ran shi yayi hakan kuma ya sha. An ba da labarin wani da ya je daji ya ce shi waliyi ne, baya ci baya ci, an kama abinci an kama komi, mutane da sayin su abinci gashi nan yanda yake, ba wanda ya ba yanda ya taɓa. Amma shi ashe ɗan yaudara ne, cikin saƙon shi ya yi guzurin da buta shi akwai garin rogo da waye, in ya fita daji sai ya ce ya zo ya zamna. Yaudara yake ma mutane. To ba irin wannan mai yaudara muke bayani ba. In ya fita daji shi ya je ya ci, ashe shi butar tashi da ba a taɓa nan abinci ne a ciki. Su suna nan sun buɗe baki suna ga kamar baya ci, ashe shi ya rinka yaudarar su. Haka ne, da haka ne ake yaudarar wata. Ana amfani da hankalin mutane ne sai a yaudare su. Wani malami yake ta an ce ma Imam Ahmad Abu Abdullah, me ake nihi da sidqut tawakkul ala Allah? Me ake nihi wannan dogaro da Allah da gaskiya? Me ake nihi haka? Shine ya ce an yatawakkala ala Allah wala yakunu fi qalbihi ahadun min al-adamiyyin yatma'u an yujibahu bi shay. Dogaro da Allah shine mutum ya da gaskiyar dogaro shine ka dogara da Allah a zuciyarka, ba wani ƙashin wani da kake tunawa daga cikin bil'adama wanda kake so ya taimaka ma. Wannan shine dogaro da Allah da gaskiya.
Ka yarda da Allah, amma baka sa a zuciyarka ba wani dan ya zo ya taimake ka, a kai ka bar wa Allah. Idan ko mutum ya kai wannan matsayin, to kana Allah yarzuqu, Allah zai azurta shi, kuma ya samu matsayin mutawakkil, mai dogaro da Allah subhanahu wataala. An tambaye shi hal ila yau akan mutumin da jalasa fi baitihi, ya zamna a gidan shi, ya ce ajlisu asbiru, zan zamna a gida in yi haƙuri kuma ba zan bari ba kowa ya sani. Aka ce yana iya fita ya je ya nema, in ya je kai ma mutane bukatan za su bashi, amma ya ce shi ya raida ya zamna a gidan, ba zai tambayi kowa ba, zai yi haƙuri, ba zai buƙaci kowa ya bashi ba. Ya ce to ai sai Abu Abdullah Imam Ahmad ya ce wa idza jalasa khiftu, ya ce in ya tsamna a gida yayi kiskirin kin tsoro nake idan bai samu ba sai ya zama cewa ya koma kuma yana buƙatar ko yana duba ko Alhaji wani zai turo mai, a ce wani ina tunda baya zuwa kasuwa bari mu tura mai. Yace ina mai tsoron haka. Ya ga to idan ana tura mai fa zai amsa ko ba zai amsa ba? In baya amsa ma, ya ce fa za jayyid, to wannan yayi, wannan da gaske dogaro ne. Amma ka ce ka yi tawakkali ka zauna a gida, in mutane suka daho suka kama ka canye, ina tawakkali an? Mutane sun yi ka alkhairi kamar yadda muka gani a baya, masu kawo makan sun yi ka alkhairi. Tun da ka ce ka yi tawakkalin, to kuma kada ka rinka nuna wa mutane kai yanzu baka aiki ba, kana zaune a gida kai mai dogaro ne, ba dogaro kai ba. Eh, kai mai kwaɗayin kayan hannun mutane. Haka an ba Imam Ahmad labarin wani mutum a garin Makka da aka yi shi, ya ce shi baya ci sai zai yanke cin abinci dai da hannunsa, da abin da yake nema da abin da mutane suke bashi, zai jira sai ran da Allah ya kawo mai daga wajen Allah. Imam Ahmad ya ce da wannan ya ɗauko ta da faɗi. Aka ce to yayi? Sai ya ce ai zuwa ya samu waje ya killace, yana zamne a cikin wannan dutsen. Wa'ansu mutane suka iske shi, suka tahi da tufa suka aje mai abinci, suka je suka juyo suka ga tufa tana inda suka aje ta, abincin yana nan. Yace ya suka yi? Yace suka ɗauke shi da ƙarfi suka sanya mai tufan nan, suka je suka kewayo abincin yana nan, suka ɗauki abincin suka ce ya ci, ya ƙi ci, suka kama shi da ƙarfi suka sanya mai a bakin, suke danna bakin. Sai aka ce fa zahika Abu Abdullah, sai Abu Imam Ahmad ya fara dariya, yake mamakin wannan mutum. Wannan yayi ƙarhin bana, yayi ƙarhin hali, yayi ƙarhin hali. Haka Imam Ahmad ake ce mai akwai wani bawan Allah tarakal bai'a wa shira, ya bar saye da sayarwa, waja'ala ala nafsihi, kuma ya sanya wa kanshi cewa ba zai taba zinariya ba, ba zai taba azurfa ba, gidan shi ma ya bar shiga. Mutane zuhur ba, gidan shi ma ya bar shiga. Aka ce he bisa hanya yake tafiya, in ya ga wani abu fi tariqi, ya ga alamar abin nan an yadda shi ba mai buƙata shi, ba abu ba ne wanda wani yake buƙata, misali kamar wani abu wanda aka yadda saman jibji, sai ya ɗauka. Sai ya ce to wannan kuma menene? Qultu lirrajul, ya ce menene hujjarka akan yin haka? Sai ya ce ina da hujja. Yace Uwaisul Qarni. Kusan Uwaisul Qarni wanda manzon Allah ya ba da labari shi, wani tabi'i. Aka ce ya kasance Uwaisul Qarni sai ya je almazabi, wajajen zubda shara, yana tsintan abin da zai tsinta da shi yake amfani, haka yake rayuwa. Amma matsayin shi a wajen Allah babban matsayi ya ce shine hujjar shi. Sai Abu Abdullah ya ce to wannan kai ma na amince ma, hujjar ka karɓaɓɓiya ce. Sai dai ya ce shaddada ala nafsi, ya tsananta wa ran shi. Eh, rayuwa ba a ɗaukan ta haka da tsanani. Yace ya tsananta ma ran shi. Haka za ku ga kisoshi da dama da malamai suke ambatawa. Sai malamai suke cewa idan mutum ya zama cewa yardar shi da tawakkalin shi ga Allah ya kai a hakan, in ya zamnan ba zai tambayi kowa ba, ba zai buƙata ga hannun kowa ba, to ya halatta ya haka, kuma za a ɗauki tawakkalin nashi tawakkali da gaskiya ne. Amma idan ya zama ba haka ba ne ba, to ba a so. Dan an samu lokacin kamar yadda Imamu Sahabi manzon Allah Abdullahi ibn Abbas yake hakaitowa mutanen Yaman a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka ce su shirya za su tashi, sai a mun dogara da Allah. Ba sa guzuri, ba sa komi, haka suke kama hannu biyu su taho haji. To matsala idan suka zo haji suna buƙatar abinci, suna buƙatar kaza, su rinka tambayar mutane. Sai Allah ya ja kunnen sai ya ce wa tazawwadu fa inna khayraz zadi taqwa. Ai guzuri. Duk da mafi alkhairin guzuri shine jin tsoron Allah, amma hatta guzuri wanda bawa yake buƙata na duniya mutum yayi guzuri. Kenan kaga tunda ba su iya kame kansu ba ga tambayan mutane, to ba a buƙatar irin wannan rayuwa. Kenan wannan yake nuna mana duk wanda ya san yana buƙatar kayan daɗi, yana buƙatar abinci, yana buƙatar abin sha, yana buƙatar tufafi, ya sani idan ya ce ba zai nema ba zai buƙata a wajen wansu, to abin da ake so ya tashi ya je nema kuma ya dogara da Allah, Allah subhanahu wata'ala zai bashi. Amma duk wanda yarda shi ta kai yarda, ta ga hanyar inda bai samu ba, ba zai buƙata a hannun kowa ba, to yana iya zaman bai je ya neman ba kuma bai amsa a hannun kowa ba, kuma Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi. Dan Allah ya ma wa'ansu a baya tun daga annabawa zuwa mutanen ƙwarai. Ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokacin da za a sanya shi wuta, ana ba da labari cewa Annabi Ibrahim, mala'ika Jibril ya zo, Allah ya tutu, mala'iku sun je. Mala'ika Jibril ya je ya ce alaka haja, ya ce kana da wata buƙata, amma me za a ma wutan nan? Me kake so a ma wutan nan? Sai mi Annabi Ibrahim ya ce amma ilaika fala. Ya ce in buƙata ce zuwa gare ka ban buƙata. An ɗauke shi za a sa shi cikin wuta ba. Ya ce in dai buƙata ce zuwa gare ka, ya ce ban na buƙata. Saboda Annabi Ibrahim yana da yarda ta ƙarshe ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce in dai buƙata ce, to amma da biya faru da aka sanya shi wutan, wutar ta canye shi? Ba ta canye shi ba. Akwai wani tabi'i daga cikin kibarun tabi'in wanda shi ma haka ya faru da shi a zamaninsa. Zamanin Abubakar Siddiq aka yi shi. Tun zamanin manzon Allah yake, amma shi bai haɗu da manzon Allah ba, ya yi imani amma ba su haɗu da manzon Allah ba. To sai ake sanya shi cikin tabi'ai, su ne latijawan tabi'ai. Sun yi zamani da manzon Allah, sun yi imani amma ba su haɗu da manzon Allah ba, sun haɗu da su Abubakar su Umar. To in an zo su ma suna da matsayinsu a cikin tabi'an masu grade, masu etuwal ne. Wani bawan Allah ya yi zamani da wani sarki, mugun sarki a ƙasar Yaman. Sarkin nan miye shi, Allah ya fitine shi cewa shi annabi ne. Duk wanda ya ce ba annabi ba ne sai sa a yanka shi ko a jefa shi kaza ko a mai kaza, haka ya ta'azabtar da mutane. Tun mutanen kirki suka gudu. Yanzu me yake nan? Yanzu yana ga ya ida da kowa, yanzu kowa ya ba da kai. Sai yake gaya a fada yana fa yanzu ina ga ba mai ɗaga min yatsa. Sai shi fadawa suka je banda mutum ɗaya. Wace akwai Kailani ko me ake ce mai na tabi'i. Sai ci banda shi. Ya ce to aje a kira mana shi mu gani in zai iya ɗagawa. Eh, fadawa ba, dan haka fada su ji tsoron Allah. Eh, fada su suke zuga mutum ya je baya. Mutum ya zo da babban niyya sai a zamar Buhari sai karkata shi. Yanzu me yake faruwa da ya zo? Sai ya ce, ka ji abin da nake yi ko? Ka san matsayina? Ce sai ka gaya. Ya ce, me za ka ce? Ya ce, me kake so in ce? Ya ce, abin da kake so in ce nake so in gaya. Ya ce, abin da nake, ya ce, a'a, in dai abin da kake ne ba daidai ba ne. Na azabtar da mutane ba daidai ne, zalunci ne kake. Kuma cewa kai annabi ne shi ma ba gaskiya ba ne ba. Ya ce, eh, ya ce, eh. To sarki sai ran shi ya ɓaci. Sai to za ka gane kuranka. Shi da aka yi ya yi umarni a kunna wuta. Wutar aka yi mata irin ta Annabi Ibrahim. Wutar da aka ce tsuntsu ma in yana wucewa daga sama ba kowa yake. Tsananin takun wai mutum ɗaya ne za a babbaka. Aka tara 'yan gari ga baki ɗaya. Sai ya ce, to yau za ku gane In ni ne mai ƙarya ko shi ne mai ƙarya, zan jefa shi wuta nan babbaka shi. An kenan na da sa da duk makiyana, shi kaɗai ya saura, ko shi ma yau zan ƙare da shi. Aka kulle hannayen shi, aka kulle ƙafafun shi, ba a iya ɗaukar shi aka yi cikin wuta, ko ba za a ce ya tafi ba. Ana buƙatar abin da za a sa shi a haka a jefa shi cikin wuta. Aka shirya, aka sa za a girgiza, sai addu'a daga cikin akwai hasbunallahu wa ni'mal wakil, irin yadda Annabi Ibrahim ya yi. Ko sai aka jefa shi cikin wuta. Ana jefa shi, igiyar da take kulle a hannun shi ta ƙone, ta kawahuwa ta ƙone. Kawai sai gashi cikin wuta, ana gani kawai ga mutum ya hutu. Ya huto ba abin da ya same shi. Da suka ji zargi ba akwai matsala. Dan yanzu ka ce in shi ne mai gaskiya ba za ta kona shi ba, to ya fito. To ka san su irin azzaliman nan ba a kada su. Kawai sai sa aka kore shi. Aka kore shi daga garin gaba ɗaya. Shine daga nan ya tafi Madina ya iske su Abubakar da su Umar. Da ya je iske Umar radiyallahu anhu, Umar ya ce kai ne wani wai lala daga ina ka huto? Ya bashi labari, ya kama ya ce wai mun ji labarin wani wanda aka sanya shi wuta irin na Annabi Ibrahim bata kona shi ba. Ya ce wai da Allah ya sunan shi? Sai ya ga sunan shi, bai ga kunyar shi ba. Shi kuma ya yi shahara da kunyar. Kai Umar sai abin ya rikitar da shi, shi ya kai ya sunan ka, ya ga kunyar shi, shi kuma wanda aka kona ya sunan shi, ya ga sunan shi na gaskiya. Sai wani kai da Allah zan tambaye ka, tsakaninka da Allah ba kai ne shi ba? Eh to ni ne. Shi ke da Umar ya rungume shi ya kai shi wajen Abubakar. Akwai wani wanda ake ce ma Abdullah al-Qarni, wani malami ne wanda ya yi littafin sunan shi, wanda mai sunan shi Hukumut Takfir. Ban sani ba ko ya rasu, ya taɓa mana daura a Saudiya yake, a Makka yake, malami ne babba, dokta ne. Shi ne yake ba mu wani labari, ya ce wani abokinsu malami ya ba shi wani labari cewa ya zo ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka nan. Ya iske wani gari, mutanen matsafa ne, matsafa ne. Yake su ma hakan ya faru, suna shiga wuta, suna kaza, suna kaza. Ya zo ya kira su musulunci, suka ce ba za su yi imani da shi ba ya shiga cikin wuta. Shi kuma ba matsayi ba, shi ba kaza ba. In ba haka ba suka ce ko su kashe shi ko su mai kaza ko su mai, suka haddada shi. Ya ce wannan bawan Allah ya yi sallah, ya roƙi Allah, ya ce Allah ga bayinka da ni na mutu ba abin da ya fitar da ni da ƙasar mu ya Allah ya da'awa. Ya Allah idan na juya ko da ko alal akal a kore ni ba a taɓa ni ba, wannan bayin naka gaba ɗaya ya Allah za su hallaka ci. Ga sharaɗi da suka samu, ya Allah na sani ka haramta mu je hukan mu zuwa ga halaka, amma na sani ya Allah ba abin da ya gagare ka. Allah zan shiga wutan nan, kaka babbaka ni ya Allah domin su yi imani. Yace ya shiga wutar kamar da wasa, ko ba abin da ta bai, ya ce suka yi imani. To irin wannan kaga yarda da Allah subhanahu wataala. Idan mutum matsayin shi ya kai ga irin wannan, to sai malamai suka ce ya halatta. Amma in ba haka ba, kenan in muka tattara dukkan wannan kisoshi suna da alaka da Imam Ahmad. Zahiru kalamihi, zahirin magana Imam Ahmad gaba ɗaya tana nuna cewa annal kasaba afdal bi kulli hal. Cewa nema arziki, ka tashi ka nemi arziki shi yayi a cikin kowane yanayi. Da wanda yardan shi ta kai ya zamna a masallaci, in ya zamnan kuma ya raidan kuma Allah zai kawo mai, gare je nema, saboda a cikin neman zaka amfani wani ɗaya, zaka amfani waninka. Kuma bugo da ƙari, annabawan Allah subhanahu wata'ala ai sun nema. Zaka samu annabi yana kiwo ana biyansa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi kiwo. Abubakar Siddiq ɗan kasuwa ne. Umar radiyallahu anhu, ai haka za gani duka, kuma tare da cewa darajarsu da matsayinsu suna tashi suna nema. Kenan wannan yake nuna cewa ko da matsayinka ya kai ka zamana baka neman ba, kuma Allah ba abin da ya gagare shi zai arzuta ka kin, to gara ka neman shi yake.
Tare da kana neman kuma zuciyarka ta yarda da Allah subhanahu wataala. Allah yana cewa fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ku watsu cikin doron ƙasa ku nemi daga cikin arzikin Allah. Shi ne malai ce wala budda min talabil ma'isha. Babu makawa sai an nemi abin da za a rayu. Babu makawa sai an nemi tuwo, sai an nemi abinci, dole sai an nemi abin da za a sa tufafi. Shi yasa ake rawaitowa daga wani malami da ake cema Bishr, wanda dukkan magana aka tawakkali za ku wannan bawan Allah yayi nisa. Abu Nu'aym ya rawaito shi a cikin littafin sai yake cewa an tambaye shi akan at-tawakkul. Menene dogaro da Allah? Yace ittirabun bila sukunin wa sukunin bila ittirab. Kaji malamai. Aka ce ittirabun bila sukun wa sukunin bila ittirab. Yace wannan shine tawakkali. Ace wannan ai a dunkule kamar da gwari gwari. Fassirhu lana. Ka fassara mana me ittirabun, motsi motsi ba tare da tabbatuwa ba, tabbatuwa ba tare da motsi ba. Yanzu mun muka bayyana. Me tawakkali? Yace motsi ba tare da tabbatuwa ba, tabbatuwa ba tare da motsi ba. Yace wannan abun naka sai ka fassara mana. Yace rajulun, ya ce shine mutum tattaribu jawarihu, ya rinka motsi da gabansa, wa qalbuhu sakinun ila Allah. Ya zama zuciyarsa kuma tana a nitsa take, bata motsi. Wanda yake yaraita zai bashi Allah kaɗai ne, amma hannun shi zai yi motsi, ƙirjin shi zai je yayi noma, zai tahi da kafafuwansa, zai yi kaza, amma zuciyar tana nan a tabbace a wajen Allah subhanahu wataala. Wa sukunun bil ittirab shine rajulun sakinun ila Allah bila haraka. Wannan shine matsayi kuma wannan tab kenan. Sukunun bil ittirab shine mutum ya zama shi ya raida Allah zai bashi ko baya motsi, baya tahiya nema. Wannan shine muka yi bayani na ɗazu. Yace wannan shine tawakkali. Kenan mai neman ma abin da ake so kai ittirabun bila sukun. Kana nema amma zuciyarka ittirabun bila sukun, kai motsi ka nema, wa sukunun bila ittirab, kuma ka tabbatu, zuciyarka ta tabbatu wajen Allah subhanahu wataala. Shine ta wannan siffa ce ta manya. Shine malai ya ce wa bi kulli hali, ko ya ma muka ɗauka dai karatu muke. Yace fa man lam yasil ila hadhihi al maqamat al aliya, duk wanda ya kowa san kanshi, ka san imaninka, ka san irin cajin da kake, duk wanda matsayin shi ya san bai kai ba, fala budda lahu min mu'anati al asbab. To ba makawa ka sha wahala ka je ka nema. Kada ka ce kai yarda, ka yarda da Allah, baka aikin gwamnati, baka aikin kasuwa, baka kaza, kai ka zo ka zauna haka. Lafiya ma musamman ma mallahu iyalu, kana da iyali a gida na yasbiru da ba su haƙuri, dole sun ci. In kai ka aje mata, ka aje yara, in kai kana da wannan tawakkali, to yaran naka ba, yaran naka aka ga masu da wannan tawakkali. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqul. Ya ishi mutum laifi ya tozartar da waɗanda yake ciyarwa. Kana iya, kana da ƙarfi, ka je ka nemo su, ka ƙi kawo musu, ka ƙyale iyalanka su kwana da yunwa, ka ƙyale su babu tufafi mai kyau, ka ƙyale su baka biya musu buƙata, wanda ya ishe ka laifi a wajen Allah. Ashe ka je ka neman shine abin da malam ya ce mana afdalu bi kulli hali, shi yayi ta kowane hali. Bishop da kanshi, shi da kanshi wannan mutumin da yake cewa mutum ya zauna a masallaci ya nutsu yayi kaza, yake cewa law kana li iyalun la amiltu wa katasabtu. Ka san magabata akwai wanda shi matan ma bai auri mace ba, bai yi kaza, haka suke. Tsananin kwabaranci, tsananin tawakkali. Shi babu auren ba kuma ya ce da ina da auren ni ma da ne ma zan yi ci. Dan in shi ya kai matsayin nan to iyalan nashi ba. Dan haka malai ya ce wa kadhalika man dayya bi tarkihi al-asbab haqqan lahu wa lam yakun radiyan bi fawati haqqihi fa inna hadha ajizun mufrid. Duk wanda wani haƙƙin shi kawai dan sakwakwakwan wannan lusarcin shi ya bari haƙƙin shi yana ta ya ce wai kuma ya yi tawakkali, a wannan ajiz, wannan kasawa ne, kasawa ne. Abinda kana iyawa ka samu kaki, Kana kallo aka zo aka ce za a je a dafsa kalumbo, za a yi kaza, kana iya aikata, a ni kawai wannan yadda mutane suna ƙirga kuɗi, sai ka zo kuma kana sa wani yanka, wannan shirme ne, wannan ragwanci ne, kasawa ne, wannan ba shi ba ake so. Wa fi misli hada jaa qawl nabi sallallahu alaihi wasallam, dan haka nan ne ma misalata al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah. Mumini mai kazar kazar, mumini mai ƙarhi, mumini mai hawa soro, mai shiga laka, mai tahiya gona, mai tahiya kasuwa, mai yin kaza, mai tonon rami, khairu shine mafi alkhairi, kuma shi yayi soyuwa a wajen Allah zuwa ga mumini da kullum ya barci ya shan fada. Duk da mumini alkhairi ne, imanin shi masha Allah, amma wancan mai kazar kazar in yayi wannan wanda baya kazar kazar. Shine wa fi kulli khair. Mazala ta ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Duk abin da ka san zai amfane ka, to kai ƙoƙari ka zabura, ka tashi, ka nemi taimakon Allah subhanahu wala ta'jiz. Kada ka zama mai kasawa. Abinda kana iyawa kawai ka kasa, ka zauna ka kama hannu biyu ka ƙi, kada kai haka manzon Allah ya ce. Ka zo kawai ka rinka sai an je, kamar misali da muka ce aikin, sai an zo an yi dasa kalin an da ana raba kuɗi gari, law annani fa'altu kana kaza wa kaza, da ni ma na yi, ai da yanzu na samu kaza, da na yi haka. Mutane su sai ya ga ana auna riɗi sai ce tab, wallahi da ni ma na noma da yanzu ko buhu 5 na samu, ko bai je ba ko na kwaso ɗaya, wai da yayi. Wannan ba siffa ta mumini ba ce ba. Mumini ba a son shi da irin wannan hali. Dan irin wannan kawai taftahu amala shaytan. Haka manzo Allah ya ce, fa inna law taftahu amala shaytan. Kawai buɗe ma aikin shaytan ne kawai. Ka tsaya ma ka rinka zargin ma wane ne ya hana ka, ai wane ne ce bani gona bai bani ba, wane ne irin ma kaza, ƴan kasuwa ne suka ƙara ma iri, da aka ƙara wa iri kuɗi, wasu ba su za su kai suka shuka ba. A hakan wasu kai suka shuka. Don haka kadda ka rinka zargin kowa akan abin da baka samu ba. Wannan shi ne. Haka akwai hadisi na Auf ibn Malik wanda Imam Abu Dawud ya fitar da shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alƙalanci kan hannun mutane guda. Na'am.
ولكن كل قدر الله.
Eh, walakin kul qadara Allah wa ma sha'a fa'al. In abu ya same ka kace al haka Allah ya kaddara. Shine muka ce kada ka rinka zargin kowa. Wasu abubuwa muna karanta, muna fassara ne, muna wucewa. Kada ka rinka ce ka zargi wa ce kaddara Allah, haka Allah ya kaddara. Muna bayani akan manzo Allah wata rana ya ba wa ansu shari'a. Da manzo Allah ya gai wani abin da zai yi wancan, kai sai ga shi ya wuce na hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa Allah ya isa mai shi ne kawai, Allah shi ne wali. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah yalumu ala al-ajz. Allah yana zargin mutumin da ya zama rago mai kasawa. Wannan Allah ma yana zargin shi. Abinda Allah walakin alaikal kais, abin da Allah yake so ka zabura, ka tashi. Ko shine ma da bawo ya ce Allah ma ya ce tashi in taya ka? Ba mu sani ba ne wannan dai da sifa Allah ya ce in tashi, tashi in taya kan babu shi. Sai dai walakin alaikal kais ina akwai bil kais, akwai haka. Fa idza galabaka amrun fa qul hasbi Allah wa ni'mal wakil. In abun kayi kayi ya kashe kai ka ce to hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma kawai haka ka zauna kai ko ya ce kai masha Allah, masha Allah, a ba su haka. Wannan ba ustazanci ba ne, mai shigar taka ne. Eh, Ustaz ko min ka ya masha Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani ya zo da raƙuminsa sai ce matsala in daure ko in sake ta yi dogara da Allah. Sai manzo Allah ya ce a'a, daure ta ka dogara da Allah. Kai mai da baibai sai ka dogara da Allah. Shine dogaro da Allah. Kuna gani hadisin ana huddo mana ma'anar dogaro da Allah. Manzo Allah ya ce daure ta sai ka dogara da Allah. Imam al-Qahtani, Yahya al-Qattan yake cewa wannan hadisi ne ya ce indi hada hadisu munkar. Yace hadisi ne wanda shi yana da bayani a kansa. To haka dai za mu gane hadisai waɗanda suka zo suna nuna mana ma'anarsu, in mun bi za mu ga suna nuna mana mu tashi mu yi aiki. Duk wani hanya da shari'a ta halatta mana, to mu bi ta, sai mu dogara da Allah ba da sa'ayi. Bayan mun yi aikin sai mu dogara da Allah. Kenan wannan duka yana nuna mana ishara ila anna tawakkula, dogaro da Allah, la yunafi al-ityan bil asbab. Ba yana ba baya kore Yin sababi. Mota ta zo da gudu za ta kaɗe ka, ka buga da gudu ka ɓoye bayan katanga. Sai wani mahaukaci ce ka dogara da Allah. Ya ce ɓoye da ne shi ne dogaro da Allah. Gudun da kai ka ɓoye shi ne dogaro da Allah. Mana al-itiyanu bil asbab la yunafi tawakkul. Ko anna tawakkula la yunafi al-itiyan bil asbab. Dogaro da Allah ba yana nuna ba kada kai sababi na tsira. Bal kad yakunu jam'uhuma afdal. Abinda ake faɗa, haɗawa tsakanin sababi da kuma yin tawakkali shine yake. Muawiya ibn Qurra wata rana ya haɗu, yake cewa Umar ya haɗu da wasu mutane 'yan Yaman wanda muka ba da kissarsu. Su ne an fahimci addinin da tsahin kai. Shi ne suka zo su hada group na masu dogaro da Allah. Shi ne Umar ya ce, kai wannan wanda na ga jama'an nan, ya ce man antum? Suka ce nahnul mutawakkilun, mu ne masu dogaro da Allah. Ya ce bal antumul mutawakkalun. Ya ce masu tawakkuli ne, wanda ba dogaro ba ne, ‘yan kwance da kaya. Eh, in wannan ‘yan kwance da kaya, mutum ya tabarci ya ce na yi tawakkali. Ɗan kwance da kaya ne. Mutawakkal shine mai kwance da kaya. Yace innamal mutawakkil, wanda ya dogara da Allah shine wanda zai ɗauki hatsinsa ya je ya tsaga ƙasa ya tulla ya danne ya zo ya kwanta yana jira Allah ya fitar mai da shi ya girbi kayansa. Wannan shine mai dogaro. Kun ji dogaro? Haka Umar ya gaya musu. Khallal yake cewa akhbarani Muhammad ibn al-Mansur. Muhammad ibn Mansur ya bani labari ya ce sa'al al-Mazini Bishr bin al-Harith. Imam al-Mazini ya tambayi Bishr ibn al-Harith an tawakkul. Menene dogaro? Yace al-mutawakkilu, mai dogaro da Allah, la yatawakkalu ala Allah liyakfa. Baya dogaro da Allah ya ce kawai ni na dogara da Allah, Allah zai bani. Sai ya zauna haka kawai. A me yake yi? Tashi yake yi, idan ya nema sai dogara da Allah. Neman ka da kake yi, Allah ya ce fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, ku nemi fadalan Allah. Sai ka tashi kana neman falalan Allah, ashe ka yarda da abin da Allah ya ce maka. Kenan Allah ya ce akwai falalar, sai ka je ka nema, to Allah sai ya baka, ka dogara da Allah. Wannan shine tawakkali. Malamai suna da bayanai da dama ƙarshen wannan tawakkali. Magana ta ƙarshe da mu karanta shine malamin Ibn Rajab, magana Ibn Rajab ce wa inna tawakkul, lalle dogaro, haqiqatun, dogaro wanda yake na gaskiya shine haqiqatu man ya'lam anna Allah, shine mutum ya zama cewa ya bayyana akan shi cewa ya fahimci kuma ya raida cewa anna Allah, lalle Allah, qad damina li 'abdihi rizqa, Allah ya lamun cewa bawa zai arzuta sa. Allah ya lamun cewa ya yi zaman, ya yi garanti ga duk bayi Allah zai arzuta su. Kuma Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda, Allah zai isarwa da duk bayinsa. Sai kai mai dogaro, fa yusaddiq Allah, sai ka gasganta Allah fi ma dammanahu, a cikin abin da Allah ya ma garanti. Wa yasiqu bi qalbihi, kuma ka yarda da zuciyarka, wa yuhaqqiqu al-i'timad alaihi, sai kuma ka tabbatar da dogaranka da Allah cikin neman abin da Allah ya ma garanti. Sai ka tashi ka buga, ka yi wani waje, ka je ka yi shifka, ba za ka ce ba a wannan kaza, ka yarda Allah zai baka. Ka je ka nema, ka yarda Allah zai baka. Kenan kana yin sababin a zuciyarka kuma ka yarda Allah zai baka. Sai ka ji ana wani wannan wahala kake, a alhamdulillah, insha Allah ba matsala. Eh, za ta yi kyau, saboda ka yarda Allah subhanahu wataala zai baka. Kuma shi arzikin da maqsumun li kulli ahad. Allah ba arzikin nan haka ya raba shi, ya ba kowa. Kana da'a, kana sabon Allah, mumini ne, kafiri ne, arziki Allah ba wanda ya hana. Shi yasa zaka ga kafirai masu gwagwarmaya, sai gani kafiri ya zo yana tabba dare ba rana yana nema, sai ga Allah ya bashi, saboda ya nema. Shi arziki in ka nema Allah sai ya baka. Kaga dabba wadda ɗan ƙaramin ƙwari wanda ba ya da ƙarfi ba komai, amma Allah ya sarrafa mai inda zai samu abin da ya ce. Allah ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wani abin da yake takawa a doron ƙasa face Allah ya ɗaukar wa kansa zai azurta shi. Kaga mai rauni Da mai ƙarfi, mai sabo da marar sabo, kafiri da mumini, Allah ya ɗaukar wa kansa, Allah subhanahu wata'ala zai arzuta. Sai kaga wani kaman ba zai iya neman abin da zai ci ba, amma sai Allah ya kwararo mai arzikin shi, dan Allah haka yake. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Kun ga ashe hadawa ake yi tsakanin nasoshi, hadawa ake yi tsakanin dalilai da suka zo, sai kai hada, sai kai amfani da su. Manzo Allah ya ce da za mu dogara da Allah yadda ya dace da Allah ya azurta mu. To dogaro shine mu yarda da Allah shine mai azurtawa na farko. Sannan kuma mu yarda da cewa hanyoyi da za mu bi na neman arziki sai mun bi tsaftatattu za mu samu arziki ta tsaftace. Sannan mu tabbata cewa in muka nema Allah zai ba mu, sai mu tashi mu nema, sai Allah subhanahu wataala ya ba mu. A taƙaice wannan shine bayani da ya sauka ƙarƙashin wannan hadisi. Abin da muka faɗa wanda ya daidai, Allah ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah ne ke roƙa ya yafe mu, Allah ya manta da mu da wannan kurakurai. Allah nuna mana hanyar shari'a ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar bata ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya a ko'ina suke, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su sauƙi, Allah sanya kafara ne a gare su. Yan uwan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah sa aljanna ita ce musu. Mu da muka yi saura in ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Haka sai na alkhairi Allah ya biya mana su